Ba korata aka yi ba, ba komai komai ba, kawai ni ce na yi ra'ayi. Na ce zan ajiye harkar fim ɗin sakamakon ina zuwa makaranta. Gaskiya ba na jin daɗin abin da ake min kwata-kwata. Wallahi ba na jin daɗi. Kuma har ga Allah, in ma za a yi magana ma, wani bidiyon ne da Hausa Makeup ai ba wani abu ba ne akan abin da wa'insu masana'antar suke yi. Abin da wa'insu masana'antar suke yi ba ma gwara ni ma sau dubu ma akan wa'insu. Kawai dai a bar kaza cikin gashinta, amma abin gaskiya ya ɓata min rai. To kamar yadda shi ma ya ji ciwon ya yi wahala ko ya yi wani abu ba a masa komai ba, to mu ma haka muke jin ciwo. Mu ma mun masa, mun yi aiki a ƙarƙashinsa, mu ma ba mu amfana da komai ba.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, yau ma muna tare da jaruma Maryam Keke wadda aka fi sani da Autar Satin Satin. Yanzu kuma mu san autar ina za a kira ta ba. Auta, barka da shigowa.
Barka dai, Sharfaɗi.
Kwana biyu wasu na cewa kin yajin aiki, wasu ma sun ce kin bar Kannywood ɗin, an miki korar kare, me ya faru? To dai tun daga ki, menene wai ya faru?
To, Malam Sharfaɗi. To gaskiyar magana ita ce ba korata aka yi ba, ba komai komai ba, kawai ni ce na yi ra'ayi. Na ce zan ajiye harkar fim ɗin sakamakon ina zuwa makaranta. Kuma harkar fim ɗin yana ɗauke min hankali akan makarantar da nake yi, saboda ɗan gwagwarmaya da kuma irin rigingimu da suke tasowa da sauransu. To sai abin yana kakkasa min hankali, kuma abin yana sa ni irin tunani da sauransu. Sai kawai na yi ra'ayi a karan kaina, na ce ina so na ajiye harkar fim ɗin saboda na yi focus akan abin da yake gabana, wato in concentrating kenan akan makaranta na. So shi ne yasa na ajiye harkar fim ɗin da kaina.
Yanzu kenan hutu kika ba harkar fim ɗin, nan gaba za ki iya dawowa?
To, ban sani ba gaskiya. Amma in a ra'ayina ne, in baka manta ba a hirar da muka yi da kai kwanaki, na gaya maka cewa ni harkar fim ba ta cikin abin da na tsara a rayuwata cewa ina so na zama 'yar fim ko wani abu. Ka gane? Na taɓa gaya maka wanda na ce maka da na burina ma in zama soja. So Allah bai yi ba. So amma tunda na tsinci kaina a cikin harkar fim ɗin kuma na karɓe shi hannu biyu. But gaskiya in a san raina ne. A san raina, ban san dai kaddara ba, ban kuma san abin da zai faru nan gaba ba. Amma in a san raina ne, gaskiya ina so kawai in ci gaba da harkar modeling, watan tallukan kaya ko wani advert haka, ban da fim gaskiya. Maybe idan na yi ra'ayi na gama makaranta, maybe zan iya zuwa in ci gaba da yin waƙoƙi. Waƙoƙin da ake normal, waƙoƙin bidiyo ko wani abu, amma fim, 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 fim gaskiya ba ni da ra'ayi dawo fim nan gaba.
Wataƙila masoyanki su ce yanzu wace makaranta Maryam take?
Ba na so na faɗa gaskiya.
To Maryam, an ta raɗe raɗi a kwanakin baya cewa hukumomi a nan Kano suna ta neman ki saboda an ga wani bidiyon ki da wani ɗan TikTok Hassan Makeup a wajen taron da aka yi wa Teemah Makamashi. Me gaskiyar wannan batu?
To maganar gaskiya ita ce, ka san yanayin rayuwar wani da yanayin rayuwar wani ba ɗaya ba ce ba. So irin yanayin ni abin da na ɗauki wai aboki ko ƙawa ko wani abu, kawai na ɗauki abin ba wani abu ba ne ba, normal abu ne. Kuma sai aka samu wani munafiki wanda ya je min bidiyo a wannan gurin bikin. Ka ga ba keɓaɓɓen guri ba ne, balantana a ce iskanci nake da shi ko wani abu ba. Guri ne wanda akwai mutane da yawa a gurin, in fact ma gurin biki ne da sauransu. Irin ka ga mutumin da kun daɗe kuna gaisawa da shi, kuna mutunci da shi, ba ku taɓa haɗuwa ba, sai kawai ka gan shi unexpected. So irin kawai ah wani irin normal kawai, ni ban yi tunanin ma wani abu ba ne ba, irin wani abu ko wani wannan, ba wai na rungume shi ba ne ko ya rungume ni. Kawai irin ah haka irin mun je tafawa ne da sauransu kawai. To sai wannan mutumin ya yi min bidiyo ya je posting. So ni ban ma san an yi min bidiyo ba, kuma ban san an yi posting ba. Sai kawai na ga ana ta turo min, ana ta turo min, ana ta turo min. Wanda ma ya fara kira na a waya Bishadda ne, sai ya ce min ya ga wani bidiyo yana ta yawo, an kira shi an ce min magana. Sai na ce a'a, wani bidiyo? Ya ce wani bidiyo ni da Hassan Makeup. To sai irin ban gane kan maganan ba, kawai sai ina buɗe, ka san ni ina da ban cika chatting a WhatsApp ba gaskiya. WhatsApp bai dame ni ba. Kawai ina shiga TikTok, ina zuwa DM ina, kawai na ga share, share, share. Sai na shiga na ga irin daban-daban ma, pages daban-daban sun ciccire daga page ɗin wannan shi wanda ya saka a wannan page ɗin nashi, sun sassaka a page ɗinsu, suna ta ɓatanci, suna ta zagi, ka gane?
Su a lalle a lalle sai sun jawo min matsala. So a gaskiya wannan bidiyon yana ɗaya ma daga cikin abin da ya ɓata min rai na ce ba zan yi harkar fim ba. Gaskiya ne an gayyace ni, ba wai hukumomi ne suke nema na ko wani abu, a'a. An gayyace ni ne censor akan maganar cewa an ga wannan bidiyon. Sai suka gayyace ni, sai suka yi
Hukumar tace fina-finai kenan.
Yes, hukumar tace fina-finai sai suka gayyace ni. To a gaskiya abin da ya ɓata min rai shine yanda suka min magana, yanda suka yi approaching ɗina da kuma yanda suka yi min abun, ka gane, ban ji daɗi ba. Saboda na tafi, kaga akalla ina tafiyan da na yi Kano aiki, na tafi kusan shekara ɗaya kenan ban je gida ba. So da na zo na dawo gida, na dawo Abuja kenan, sai suka kira ni a waya suka ce na taho Kano. A lokacin ban da lafiya, ana ma ƙara min ruwa. Haka na cire wannan ruwan saboda ni na san akwai cases da yawa a ƙasa wanda ana ta bibiya ta da sharri ko ta wace hanya ana so a ci min mutunci ko a tozarta ni. Sai da ban yi niyan zuwa ba saboda na tafi Abuja kenan, kuma ga gajiya, ga hanya ma yanzu hanya ba shi da kyau. Sai na ce kai, kar in zo kuma in ƙi zuwa, a ga kaman ko a yi amfani da wannan abun, a ga kaman ko na ƙi zuwa ne ko wani abu, a yi amfani da shi a ci min mutuncin. To gwara kawai na amsa kiran su, na girmama su, na je na girmama su kuma na amsa kiran su kuma na je. Ban da lafiya, ina zuwa suna gaina suka ce amma ba ki da lafiya, na ce idan nuna musu hannuna ma inda ake ƙara mun ruwa. So ga gaskiya da suka yi approaching ina ban ji daɗi ba, wannan ya shigo irin, ka gane, nan ya shigo ya zage ka, ya ci maka mutunci, kaza kaza kaza, ɗan iska tsinanni, ka gane. Kawai sai na ji abin ya ɓata min rai, saboda in dai har zaka iya ka girmama mutum, ka bar abin da kake yi, ka je ka same shi, a tunanina irin za a min magana ne cikin lumana, irin yaya aka yi, na san da cewa abin da yasa aka kira ni kenan, duk da ban nuna cewa na sani ba. So ina zuwa wannan ƙarfe 10 da suka bani da safe cif cif, haka na je ƙarfe 10 na safe ranar Monday, haka na je Kano na same su. Ina zuwa kawai suka fara zagi na, suka fara cin mutunci, wannan ya shigo ya zage ni, wannan ya shigo ya zage ni. Sai na ce a'a. Sai suka ce su ne uwata, su ne ubana, irin su ne gata na, kaza kaza kaza, na je ina irin kaza kaza irin. Sai ce to mutanen nan su ba su ga cewa ni ban ma san ma an yi bidiyon, ni ban sani ba. Kuma duk wanda ya sani ya san ni ba na yin irin wa'annan abubuwan. Ni dai ka bar ni dai kawai zan iya zuwa in yi rawa na a TikTok ko in wani abu, shi ma ban ma na ma daɗe ma ban yi ba. Irin in tsaya a lokacin da na tsaya wai irin in yi bidiyo haka in yi rawa ko wani abu ma na daɗe ban yi ba. Sai dai maybe wurin tallan kaya ko wani abu ka gani. Saboda ban da lokaci kwana biyu nan kwata-kwata. Ban da lokaci, ga kuma abubuwa kwana biyun nan sun yawa, rigingimu, baka gama wannan ba wannan ya zo, ko ta wata hanya kawai irin kaina ya ɗau zafi, irin abubuwa suna damuna sosai gaskiya.
Amma Maryam, ba kya ganin za a ce abin da kika faɗa da kamar wuya, ganin alaƙar ki da ita hukumar tace fina-finai ta Kano, musamman a wannan gwamnatin ta Kwankwasiya da ake ganin kina cikin na farko farko da suka fara zuwa suka je suka ce sun yi rijista a lokacin da hukumar ta dakatar, kuma ana ganin kina da kyakkyawar alaƙa da shi shugaban hukumar, anya ko za a ce abin da kika faɗa haka ne?
Gaskiya ne, ina da kyakkyawan alaƙa da shi Abba Al-Mustapha kenan. Yayana ne, ɗan uwana ne, jini na ne, yana ɗaya daga cikin mutanen da na sani farko farko ma a Kannywood tun ba ban da wayo. Kuma muna da kyakkyawan alaƙa da shi sosai sosai. Shi yasa ma shi bai ma tsaya a gurin ba, ya bar gurin, ya ce shi ba zai iya min magana ba. Sai ya sa wasu manya haka dai dattijai suka yi min magana. To su kuma yadda suka min magana a gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda ni ba a taɓa min haka ba.
Eh, amma Maryam, ba kya ganin kamar faɗa ne suke miki na ya da iyaye, kasancewar mahaifiya tana dukan ɗanta ba wai don ba ta son shi ba, sai don ta gyara masa sahu? Ba kya ganin nusashewa ce aka yi miki?
Ka gane? Ni kaina abin da na yi tunani kenan, saboda na yi tunani idan na je din za a ɗan yi min faɗa irin, ka gane, a ce irin abin da kika yi ba daidai ba ne, bai kamata ki abu kaza ba, normal yanda ake yin faɗa, na san ana yin irin wannan. Amma ban yi tunanin kawai ina zuwa za a sa wannan, ka gane, ka san abu irin mutane da yawa, wannan ya zo ya zage ka, wannan ya zo ya zage ka, ka gane. Sai na ji abin kamar tozarci ne gaskiya, ban ji daɗin maganar da suka yi min ba. Saboda na san ni gaskiya bana ban da ɓoye ɓoye, da na san haka za su yi min magana da ba zan je ba. Gaskiya kenan. Wallahi da na san haka za su yi, har ga Allah ba zan je ba.
Yanzu kin yi nadamar shi wancan bidiyo da ya fita?
To ai ba ni na yi bidiyon ba, kuma wanda ya yi bidiyon na neme shi, na neme shi, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Na neme shi, na neme shi, ban same shi ba, sai na mama G Fresh magana saboda ta gansu tare ranan bikin.
Taron?
Eh, na gansu tare da G-Fresh. Sai na mishi, na dawo kira G-Fresh ya fi so takwas ma ina ga ina kiran shi akan maganar. To kawai sai na ga kaman baya ma bai ma shi wannan mutumin magana ba. To already lokacin da na samu number mutumin kuma wajen mutum 800,000 da wani abu ma sun kalla bidiyon. Mutum dubu da wani abu ma sun cire bidiyon. So da na samu ina kiran shi ma already ma yana ma da number na. Ina kiran shi ya san ma abin da zan kira shi in gaya mishi. Ina kiran shi kawai sai fara bani haƙuri. Kawai sai jikina yayi sanyi irin a'a to wannan dama abu ne wanda dama an riga da an yi shi ana jira na ko kuma yaya ne, ka gane? Abin sai ya bani mamaki kaman abu ne wanda aka yi shi da gangan, ka gane? Sai abin ya ɗauki kawai gaskiya sai ban ji daɗi ba. Kawai sai na ce mishi to ba damuwa. Da ya gama bayani shi ba shi ya saka bidiyon ba, yaron shi ne ya saka bidiyon da sauransu. Sai na ce to shikenan ba damuwa. Kawai na ce mishi ba matsala, kawai na kashe wayan na ƙyale shi. Amma ni kaina da na ga bidiyon ban ji daɗi ba saboda bidiyon har kuka ya saka ni. Saboda na san ana bibiya ta da sharri kwanan nan kala kala, ana neman abin da za a ga laifina ba a samu ba. To sai kuma ga wannan abin. Dan ko da na je censor yin register, kira na ma aka yi in je a min register ma saboda kasan ma ana so na. So da na je censor na yi wannan register ma sai ake cewa an ma riga da an ba su, ya ake Hausan? Kamar an faɗa musu cewa idan na zo kar su min rajista. Ka gane? Ka sautu kenan ko? Idan na zo kar a min rajista. So ka san irin abu ne wanda ana ta bibiyar ka ko ta ina, so ban san wani dalili ba ne, amma sai kuma aka yi min rajista da sauransu kawai.
Ki amma su ake zargin suna miki bita da ƙulli a wannan masana'antar taku?
Gaskiya ba na jin daɗin abin da ake min kwata-kwata. Wallahi ba na jin daɗi. Kuma har ga Allah in ma za a yi magana ma wani bidiyon ne da Hausa makeup ai ba wani abu ba ne akan abin da wa'insu masana'antar suke yi. Abin da wa'insu masana'antar suke yi ba ma gwara ni ma so dubu ma akan wa'insu. Kawai dai a bar kaza cikin gashinta, amma abin gaskiya ya ɓata min rai. Don akwai wata jaruman da har zagi na ta yi wai ta tsane ni, Allah ya tsine min, a page ɗinka ne na a page ɗinku ne na Freedom. Ta zazzage ni haka. Jaruma ce kuma tsohuwar jaruma ce, babba ce. Irin kawai na gani kawai sai na yi dariya na ƙyale ta. Da na so in ce mata gwara ma ni in ma wani abu ne ma kaddara ce ke kuma fa, kawai sai na ƙyale ta na ga ba wani abu ba ne. To ire-iren wannan
Amma wai Maryam, abin da ake tambaya shine wai ke menene yake haɗa ki da wasu daga cikin 'yan masana'antar nan taku ne?
Ni ban sani ba. Haka ma wannan jaruman da nake gaya maka ban ma san ta ba, mu taɓa haɗuwa da ita ba. Saboda ba jaruman yanzu ba ne, a cikin jaruman da ne. So ban san ta ba ma ni, ban taɓa haɗuwa gaskiya da ita ba. So tunda muka yi wani rigima da wannan matan, tunda muka yi rigima da ita muka samu problem da ita, kawai sai suke ta bibiya ta da sharri, ka gane? Saboda ka san yawancin su house girls ne wanda dama already mutane ne waɗanda zuciyarsu ta riga ta mutu. Komai sai irin jira suke komai a dinga tsan musu suna samu suna ci. So shi yasa wani da gangan ma zai je ya shiga abin da bai shafe shi ba saboda ya samu gindin zama a gurin wannan mutumin da kuke da matsala da shi. So kaga san mu kuma mata ba mu da wayo. A lokacin da mutum ya zo maka kana rigima da wani, sai ya zo maka ya zo ya shige maka yake kawo maka sukar wannan wanda kuke rigima da shi, kai kuma sai ka ga kamar masoyinka ne ka karɓe shi. While kai kuma ba za ka tsaya ka yi tunanin cewa shin wannan mutumin da ya zo ya yi min irin wannan abun, ya zo ya faɗa min kai irin wannan abun akan wani, ni ma haka wata rana ni ma zai je faɗa ma wani idan ya samu wanda ya fi ni, zai je faɗa ma wani a kaina ba.
Wai shi wancan bidiyon da aka yi ta yaɗa, abin da wasu ke cewa shine bai kyauta a ce wai wanda baki sani ba, ba muharramin ki ba, a bayyana jama'a a ga cewa wai kin je kun yi wani abu haka, shine abin da suke cewa.
To ai abin da zaka duba shine na ɗaya ba tsirara nake ba. Na biyu kuma kayan mutunci ne a jikina, shigan Hausawa ne a jikina, sannan kuma ina da ma mayafi a jikina. Idan ka kalli bidiyon da kyau, sannan kuma zaka ga abin irin ba wai ban san shi ba, na san shi, muna chatting da shi, muna gaisawa gaisuwar mutunci sosai sosai. Kai saboda wannan bidiyon da ya fita ɗin nan da maganganun suka ringa tasowa, shi yasa ma ban je mun gaisa da shi ba a masaukin su ba. Ƙawaye na, ya ake faɗa, abokan aiki na duk sun jajje sun yi hira sun yi kaza, amma ni ban je ba. Yayi irin zo mu gaisa, ban je ba saboda irin ga wannan abun kuma in zo in sake zuwa a zo a yi juya abun a ce wani abu ne, ka gane? Gaskiya ban ji daɗi ba.
Amma bayan waccan tattaunawar mu da ke, An yi ta cece kuce a kai a musamman a kafar sada zumunta ta Facebook, ya kika ji?
To, wannan dai tattaunawan da muka yi da ku kwanakin baya, a gaskiya ban yi da na sani ba. Ban yi da na sani hirar da na yi da ku ba, ko na kusa ko na nesa ba. So wannan ma wani darasi ne ma a cikin darasin da nake so na, ko kuma a cikin saƙon da nake so na aika wa iyaye. Kaga wannan ma wani karatun ne na daban, saboda kaga idan iyaye suka tsaya suka duba, idan ko kai ba ma iyaye ba, ko mace ce ke ko namiji ne kai, idan ka tsaya ka duba kaga interview ɗin da ne, kaga yadda ake suka ta, wasu suke mocking ɗina, ka gane, wasu suke body shaming ɗina, wasu suke harassing ɗina, irin da sauran abubuwan. So kai kanka zaka gane cewa duniyar nan ba komai ba ne, kuma rayuwar nan da kake gani, ire-iren wannan abun shine yasa ka ga mutane wasu 'ya'yansu an fito, akwai wanda aka yi wa 'ya'yansu fyaɗe shekara 2, 3 an mata fyaɗe, wata ta mutu, ka gane, wata ta rayu, wata irin, amma ba sa iya zuwa su bi ma 'ya'yansu haƙƙi, su ƙwatan ma 'ya'yansu haƙƙinsu, saboda tsoro kada irin wannan abin ya biyo baya. Ka gane abin da nake nufi? So akwai yanzu idan mutum ya fito ya ce ai akwai wata mata, an ce an ma wata mata fyaɗe ta mutu, ko kuma an ce an ma wata mata fyaɗe, ka gane, da sauransu, irin mutane ba su, abin bai cika shiga jikin mutane ba, kamar a ce yau in zo in ce ni an yi min a karan kaina, an yi min kuma abin ya taɓa ni. Don abin da ake min a social media bai kai abin da ake min a fili ba. So irin zagin da cin mutuncin da mutane suke min, kawai in sun gani ina tafiya sai ga ana cewa abin da ya faru kenan ashe, irin ka gane irin wa'innan abubuwan a tun a da ɗin ma kenan, ba ma wai yanzu ma da wai abin ya wannan ba. To tun a da ɗin ma kenan, kaga abin kaman ana fama maka inda ka ji ciwo ne kuma ya warke, sai a ƙara fame maka shi sai ya dawo ɗanye. So ire-iren wannan abun gaskiya abu ne wanda gaskiya kamata iyayen yara su kula sosai. Kada ka dinga yarda da mutane, kai ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da mutum, kada ka yarda da mutum, kai ka sha wahala ka haifi ɗanka, baka san me a ran mutum ba, yana farin ciki da kai ba, yana baƙin ciki da kai, kai baka sani ba. Ya zo ya ce ai bani ɗanka ne, Allah ɗaya kwana biyu a guri na kaza, ai ina son shi ko wani abu, kawai sai ka ɗauki ɗanka kawai ka bashi, musamman ma mace, ka ɗauki ɗanka kawai ka bashi, baka san me ya faru a nan ba, baka san menene za a je a masa ba. Ka gane abin da nake nufi? Kai a matsayin ki na uwa, abu ya riga da ya faru da ƴarki, ke ba like ke ki riga da kin girma, maybe ke abin ba zai shafe ki kamar da ya shafi wannan ƴar taki ba. So idan wane ya manta, wane ba zai manta ba. Ka gane? Irin kuma wannan abun maganar fyaɗe da sauransu, za ka ga har ka mutu ba za ka manta da shi ba. Har ka mutu ba za ka manta da shi ba. Saboda abu ne wanda yake da matuƙar ciwo sosai. Ka gane?
Tama Maryam, a ƙarshe me za ki ce game da maganar da tsohon ubangidanki ya fito ya yi game da tafiyar da kuka yi a baya, tunda ya fito ya magana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya damalmala Najeriya, a matsayinki na 'yar cikin gida a tafiyar nan baki ce komai ba a kai?
To me zan ce? Ka san aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, ko ba haka ba? To kamar yadda shi ma ya ji ciwon ya yi wahala ko ya yi wani abu ba a masa komai ba, to mu ma haka muke jin ciwo. Mu ma mun masa, mun yi aiki a ƙarƙashin sa, mu ma ba mu amfana da komai ba. Ka gane abin da nake nufi? So ina tunanin kaga kenan shi an yi masa ya ji babu daɗi. To mu
Amma ko Maryam, a ce ke baki amfana da komai ba, ganin yadda kika zama ke ma kin yi sharafi fa, kin yi tashi a tafiyar gidan siyasar.
Gaskiya ne, na yi tashi, na yi suna, saboda kasan idan aka ce mutum yana kula da harkar media, kasan harkar media yana da ƙarfi sosai. To a lokacin ina kula da harkar media, kamar yadda na faɗa, a lokacin duka waɗanda suke da tatin ba sa TikTok, ni kaɗai ce nake TikTok, irin TikTok sosai sosai. So sai harkan ɓangaren tatin TikTok sai ya zama na kusan kashi 90 yana hannuna. Idan wani kura ya taso ko idan wani abu ya taso, idan ina da alaƙa da kai a matsayinka na ɗan TikTok, ni zan neme ka mu yi magana.
Ka gane, idan wani abu ne zan fahimtar da kai, in ko ba zan iya fahimtar da kai ba, zan haɗa ka da wani babba wanda zai iya fahimtar da kai da sauransu. So ire-iren wannan abubuwan da na dinga yi shine yasa ake ganin kamar ko wani kuɗi na samu ko wani abu. Ai idan na samu wani abu, ai ba zai ɓuye ba, ba zai ɓuye ba. Saboda duk wani abun da ake ko waɗanda aka babba ma kyaututtuka a baya ma, waɗanda suke cikin tafiyar, ai ba a ɓoye aka ba su ba, a duniya aka ba su, kowa ya gani. So gaskiya ban amfana da komai ba, tsakanin da Allah kenan. Ba abin da na amfana da shi a shekara 6, ina gani ko shekara 6, shekara 6 ko shekara nawa, ban amfana da komai ba gaskiya. An dai yi min alƙawarruka da dama, amma gaskiya ba a kai ga cika mun ba. Tun ma kafin 13-13 ma, har aka zo aka yi 13-13.
Yanzu kina fata a cika miki alƙawuran?
Ban sani ba wallahi. Saboda gaskiya ni raina ya ɓaci sosai. Na ji zafin abin da aka yi min gaskiya. Na ji ba daɗi sosai, abin ya min ciwo. To sam irin abin da baban nawa yake fuskanta shi ma yanzu kenan. Shi yasa ma ban sa baki na ba. Saboda kaga shi ma ya ɗan ji kaɗan daga cikin abin da mu ma muka ji. Ka gane? Amma shi ne kawai. So wannan shine abin da zan iya faɗa. Na farko, hiran da muka yi da ku last time a Freedom, na yi hirar ne, na san mutane da yawa suna jin haushi na, masoya na kenan suna jin haushi, suna cewa me yasa zan yi irin wannan hirar, abu sirri na, abu wanda yawa. To amma abin da nake so ku gane shine wannan abu ba sirri ba ne, ba sirri ba ne, saboda already abu ne wanda mutane da yawa sun sani. Kun gane? Mutane da yawa sun riga da sun sani. Kuma abin da za ku ga ana yi min a media ba a yi min shi a fili. Wallahi a cikin abin da ake min a media, a kashi 100, kashi 99 da ake min a fili ya fi wannan. Ba a min kashi 1 a social media. A wannan abin da kuke gani, kuna ganin kamar ana ci min mutunci. Duk mace da ta fito ta ci min mutunci, kawai kallon ta nake yi, saboda ke da kike ya mace zaki haifa. Dan yawanci ma suna da ƴaƴa wanda suke cin mutunci. Dan na ga kamar yawancin su manya ne, ba yara ba ne. Kuma yawancin su zaurawa ne. Kaga sun ma san rayuwar aure, kuma sun san rayuwa mai kunci, sun san rayuwa mai daɗi. Haka da zalika idan na fito yanzu na ce mutum ai an kore ki a gidan mijinki, ko kuma a kiki zaman aure, ko kuma irin wannan abin, kaga ba za ka ji daɗi ba. Ka gane? Yanzu in ce kawai sai in zo in ce mutum ai an kore ki a gidan mijinki, kin kasa zaman aure, kin fi son ki fito kina yawon iskanci. Ka gane? Kaga ai ba za ka ji daɗi ba. To irin wannan abun ne, kai kana za ka yi ma mutum abu, amma idan mutum ya yi maka za ka ji zafi. So mata, ku ba a hankali. Ni namiji idan ya min abu ban cika damuwa ba, saboda dama yawancin maza ba su san daɗin ƴaƴa mata ba. Sun fi son ƴaƴa maza, saboda su za su ce suna buƙatar magada. Shi yasa ma namiji idan ya min abu ma ban cika jin haushi ba. Amma ke mace
Wasu daga ciki. To Maryam, muna godiya da shigowa wannan tattaunawa da kuma bayanan da kika yi. Mun gode ƙwarai da gaske. Wataƙila sai mun ƙara lalubarki sai ki zo da wani fashin baƙin.